Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da kuma 25, sai wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurari, Assalamu alaikum, Buhari Muhammad Fage ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Ukraine ta ce kashi 70 cikin 100 na yankin Kursk da ke Rasha na ƙarƙashin ikon dakarunta, mako guda bayan wasu munanan hare-haren ramuwa da take kaiwa. Majalisar Magabata ta ƙasa a Najeriya ta kammala wani taro da ta gudanar a fadar shugaban Najeriya karon farko tun bayan hawan shugaba Tinubu kan mulkin ƙasar. Ko me suka tattauna?
Domin tattauna akan yanayin da aka fada na zanga-zanga, kuma shi mai ba da shugaban kasa shawara kan fannin tsaro ya ba mu cikakken bayani na yadda abubuwa suke da kuma matakan da ake ɗauka a yanzu.
Wata kotu a Uganda ta samu kwamandan ƙungiyar 'yan tawaye ta LRA da aikata laifukan yaƙi 44. 'Yan kasuwa a Najeriya sun ce farashin tumatir da ya tashin goron zabi a baya ya fara saukowa.
Babban kwando wanda muke kiran shi ɗan eka, wanda ake kawo shi daga garin Zariyan jihar Kaduna, muna sayar da shi akan naira 20,000, 18,000, 17,000, wanda kamar wata ɗaya da ya wuce baya muna sayar da wanda bai kai shi ba, ƙaramin kwando ne, muna sayar da shi akan naira 80,000, 90,000 har 100,000.
Za mu je Nijar, inda masu ruwa da tsaki kan harkokin ilimi ke son a daina amfani da tsohuwar manhajar ilimi da aka gada daga Turawan Yamma. Amma yanzu ga Zulaiha Abubakar da cikakkun labarun duniya.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a yanzu ƙasarsa na iko da garuruwa 74 a yankin Kursk da ke yammacin Rasha, mako guda bayan dakarun Ukraine sun yi kutsen bazata. A wani saƙo da ya wallafa a shafin X, Mr. Zelensky ya ce an tanadarwa yankunan da aka kama kayan agaji. Ya kuma ƙara bayyana yadda dakarun Kyiv ke ci gaba da kutsawa yankin duk da tsananin da suke fuskanta.
Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області.
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Ukraine Georgi Chike yake cewa Ukraine na kai hari ne domin kare kanta, amma ba ta da muradin mallakar wani yanki na Rasha. A nata ɓangaren, Moscow ta sanar da daƙile wasu sabbin hare-hare daga ƙasar ta Ukraine. Manyan jami'an lafiya a Afirka sun ayyana dokar ta ɓaci a kan lafiyar jama'a bayan ɓullar sabon nau'in cutar ƙyandar biri. Cutar mai saurin yaɗuwa na iya haifar da raunuka a jikin majinyaci, sannan tana kisa. A farkon wannan shekara an samu kusan mutane 14,000 da suka kamu da cutar, yayin da 450 suka mutu a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Cutar ta yaɗu a wasu ƙasashen Afirka da suka haɗa da Kenya da Rwanda da Burundi da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Hukumar kula da cutuka masu saurin yaɗuwa daga ƙasashen Afirka ta yi gargaɗi idan cutar ta ci gaba da yaɗuwa ana iya kasa shawo kanta. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta amince da ƙunshin dala miliyan 10 don aikin magance cutar ta ƙyandar biri. Hukumar Lafiya ta Duniya na duba yiwuwar ayyana dokar ta ɓaci duka dai game da cutar ta ƙyandar biri. Poland ta rattaba hannu kan kwangilar soja mafi girma da aka taɓa yi don siyan jirage masu saukar ungulu na yaƙi kusan 100 daga Amurka. Yarjejeniyar ta kai ƙimar dala biliyan 12. Sabbin jiragen yaƙin za su fara samuwa cikin shekaru 4, kuma za su maye gurbin na'urorin da aka yi amfani da su a zamanin Soviet. A baya-bayan nan Poland ta rattaba hannu kan wasu tagwayen yarjejeniyoyi da Washington don siyan jiragen yaƙi da tankunan yaƙin da kuma na'urorin kariya daga makamai masu linzami. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Babban jami'in diflomasiyyar Amurka Antony Blinken ya ce ya ɗage ziyarar da zai kai Gabas ta Tsakiya gabanin tattaunawar tsagaita wuta a Gaza da za a gudanar a ranar Alhamis. Ɗaukar matakin ya zo yayin da ake fargabar Iran za ta kai wa Isra'ila harin ramuwar gayya sakamakon kisan da aka yi wa shugaban Hamas a birnin Tehran. Hamas ta harba rokoki biyu birnin Tel Aviv.
Majiyoyin da ba a bayyana sunayensu ba sun ce an jinkirta ziyarar ta Mr. Blinken a yankin ne saboda rashin tabbas game da halin da ake ciki. Wata kotu a Uganda ta samu wani tsohon kwamandan ƙungiyar 'yan tawaye ta Lord's Resistance Army da laifukan yaƙi da na cin zarafin bil'adama da kisan kai da yin garkuwa da mutane da kuma sata. Thomas Kwoyelo, wanda aka kama a shekara ta 2009, ya musanta dukkan tuhume-tuhume kimanin 78 da aka yi masa. Wannan dai shine karan farko da aka tuhumi wani kwamandan 'yan tawayen na ƙungiyar LRA a ƙasar. Shekaru 20 ƙungiyar 'yan tawayen ta shafe tana addabar arewacin Uganda, inda ta yi garkuwa da dubban yara ƙanana. Lauyoyin da ke kare Mr. Kwoyelo sun ce shi ma tun yana ɗan shekaru 13 ƙungiyar ta LRA ta yi garkuwa da shi yayin rikici. An kawo ƙarshen yaƙin a shekara ta 2006, amma har yanzu wanda ya kafa ƙungiyar, Joseph Kony, wanda kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ke nema ruwa a jallo, ya ci gaba da tserewa shari'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar ta karanto mana cikakkun labarin duniya. To yanzu kuma sai rahotanni, inda watakila kamar yadda aka ji a cikin labaran duniya cewa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce kashi 70 cikin 100 na yankin Kursk da ke Rasha na ƙarƙashin ikon dakarunsa, mako guda bayan wasu munanan hare-haren ramuwa da suka kai. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Zelensky ya ce ana samar da matakan jin kai a yankunan da suka ƙwace. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa har yanzu dakarun Kyiv na nausawa cikin yankin Kursk duk kuwa da tsanantar ba ta kashin, amma kuma har yanzu mahukuntan ƙasar ta Ukraine din na bayyana cewa ayyukan sojin na kare kai ne, kana babu wani shiri na yunkurin ƙwace yankin na Rasha. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Kyiv, Georgi Tikai, ya bayyana matakan nata a matsayin halattacce, amma ya ce babu wata aniya ta mamaye yankin Rasha.
Знаєте, що близько 1000 квадратних кілометрів Україна контролює території. Ці операції.
Ya ce kusan cewa Ukraine na riƙe da ikon murabba'in kilomita 1,000 a wannan aikin soji. Zan kuma iya jaddada cewa Ukraine ba kamar Rasha ba, ba ta buƙatar yankunan wasu mutane. Ukraine ba ta da sha'awar karɓe yankin Kursk, amma muna son kare rayukan mutanenmu.
Своїх людей.
Moscow ta ce ta murƙushe sabbin hare-haren Ukraine kuma shirin Ukraine ya wargatse. A wani batu na daban kuma, ƙasar Moldova ta musanta yin duk wani shiri na karɓar jiragen yaƙi da makamai da ƙasashen yamma suka samar don kaiwa ƙasar Ukraine. Hakan na zuwa ne bayan da fadar Kremlin ta yi sammacin jakadan ƙasar ta Moldova a Moscow, tana mai cewa ta samu rahotannin cewa za a girke jiragen yaƙi samfurin F-16 a ƙasar ta Moldova. Kana akwai yiwuwar za a yi amfani da su ne akan yankin Rasha. Ƙasar Moldova, wacce ta yi iyaka da ƙasar Ukraine, ta ce Rasha na amfani da labarin ƙanzon kurege ne, ta kuma ƙara da cewa Rasha na ci gaba da ajiye dakarunta da makamai a yankin Moldova ta haramtacciyar hanya.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan, yanzu kuma sai Najeriya, inda majalisar magabata ta ƙasa a Najeriya ta jaddada wato amincewarta ga salon jagorancin shugaba Bola Ahmad Tinubu, 'yan kwanaki bayan zanga-zangar wato ƙin jinin gwamnati da aka yi a duka faɗin ƙasar. Haka ma majalisar ta nuna rashin amincewarta ga duk wani yunƙuri na sauyin gwamnati ba ta hanyar zaɓe ba. Waɗannan dai na daga cikin ƙudurori da aka cimma a yayin taron majalisar da aka yi a yau, a karon farko tun bayan hawa shugaba Tinubu kan mulki watanni 14 da suka wuce. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar wani minista a gwamnatin ta shugaba Tinubu da ya zanta da manema labarai bayan kammala taron, Dele Alake, gabanin jaddada amincewar, majalisar ta saurari bahasi daga ministoci da shugabannin hukumomi bakwai kan halin da ƙasar ke ciki ta ɓangaren tsaro da tattalin arziki da aikin gona da dai sauransu. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe na daga cikin gwamnonin da suka halarci zaman, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
To mun tattauna da farko akan yanayin da aka fada na zanga-zanga, kuma shi mai ba da shugaban kasa shawara kan fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ba mu cikakken bayani na yadda abubuwa suke da kuma matakan da ake ɗauka a yanzu. Na biyu, ministoci sun zo sun gabatar da kasidu a kan tattare da kan abubuwan da suka shafi ƙasa, musamman babban ministan kuɗi ya kawo bayani akan yanayin tattalin arziki.
Ministan gona da kuma samun tsaro na abinci shi ma ya bayanai akan mataki da ake ciki. Kasan dai matsala da ake ta kuka a kai tattare da noma da kuma sakamakon farashin abinci a kasuwanni, yadda kusan aka ƙasa ta faɗa yanayi kamar na yunwa. Sannan na uku, ministan ma'adinai shi ma ya zo ya yi bayanai bisa matakan da suke ɗauka na ganin in waɗannan sun haɗu, insha Allahu tattalin arzikinmu zai taso, zai farfaɗo, kuma za a iya samun sauƙi.
Akwai wasu ƙudurori da kuka cimmawa sakamakon bayanan da kuka samu daga waɗannan mutanen da suka gabatar da bayanai a gaban a wajen wannan taro?
Eh, akwai mana, ai ba wai matsayar ƙudurori ba, a'a, sun kawo haske na bayanai wanda kowa zai je ya duba, sannan kuma gwamnati a gwamnatance za ta ɗau matakai bisa ƙudurorin da ta ga ya dace ta ɗauka don a samu a cimma wannan manufa.
Bayan kammala taron majalisar dai, shugaban ƙasar ya sake keɓewa da gwamnonin jihohi inda suka sake yin wata ganawar. Ko me suka tattauna? Sai Gwamna Inuwa Yahaya ya ce.
Abubuwa ne da suka shafi dangantakar gwamnatocin jihohi da na gwamnatin tarayya, musamman saboda yanayin da ya tafi ciki ya shiga da fita da aka samu a lokacin da ake wannan zanga-zanga, da kuma buƙatar mu kasance mun matse tsakaninmu don saboda kar a dinga samun gibi ko gaɓar da wasu miyagu za su shiga ciki. A ma'ana na fahimta, ya kasance da gwamnatocin jiha da gwamnatin tarayya ana tafiya kan babi ɗaya ba tare da an samu bambance-bambance ba, ganin bambanci zai iya kawo mana damuwa.
Majalisar ta magabatan ƙasa dai, wadda ta ƙunshi shugaban ƙasa mai ci da mataimakinsa da tsoffin shugabannin ƙasa da ke raye da ɗaukacin gwamnonin jihohi da shugabannin majalisun dokoki dai, kan yi zama ne a duk lokacin da wani muhimmin abu ya tunkaro ƙasar domin tattaunawa da kuma bayar da shawarar yadda za a tunkare shi. Kan haka ne wasu masu lura da al'amura ke hasashen cewa akwai wasu muhimman abubuwan da aka tattauna a zaman na yau waɗanda ba su fito fili ba kawo yanzu. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda 'yan sandan Najeriya ko kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce tana neman wani mutum da bata bayyana sunansa ba, wanda ta ce da ƙwarewarsa aka kitsa tashin hankalin da ke faruwa a Sudan, wanda kuma ake zargi yana da hannu a zanga-zangar da ta faru a Najeriya da ke da alaƙa da matsin rayuwa. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce garin neman mutumin ne aka fasa wani shagon sana'arsa da ke kusa da helkwatar ƙungiyar ƙwadago ta NLC, wanda ƙungiyar ta ce dalilin haka ta yi zargin jami'an tsaron Najeriya da yi mata kutse a ofishinta. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce yanzu haka rundunar 'yan sandan ta baza komarta domin tabbatar da ta cafke mutumin da ake zargin, wanda kuma ta ce yana Najeriya a halin yanzu. Duk da yake rundunar 'yan sandan bata bayyana sunansa ko bayar da wani cikakken bayani game da shi ba, amma dai ta ce ko a yanzu mutumin yana kitsa makirci tare da ingiza jama'a domin sayo gwamnatin ƙasar bori. Sai dai babban sufetan 'yan sandan Najeriya ya ƙara da cewa samamin da suka kai da farko na da zimmar kama mutumin ne kawai, ba wai sun nufi ofishin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ba. Rundunar 'yan sandan ta ce suna da cikakken tabbaci da bayanan sirri game da wasu ɓata gari da ke da mummunar manufa ga Najeriya da suke amfani da halin da 'yan ƙasa ke ciki wajen tunzura jama'a domin su yi fito na fito da gwamnati. Kan haka suna ci gaba da bin sawun waɗannan mutane domin tabbatar da sun shiga hannu, ko da yake wasu sun bar ƙasar. Sifetan 'yan sandan ya ce galibin waɗanda ake zargin 'yan ƙasashen waje ne, kuma ɗaya daga cikin su na zaune ne kusa da helikwatar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, inda garin neman kama shi ne kashin kajin ya shafi NLC, ba wai an kai samamin ne ofishin ba kamar yadda jama'a ke ta kururutawa. Sifetan 'yan sandan ya ƙarin haske game da manufar zanga-zangar da ya ce an shirya ta ne ta hanyar yin gangami a shafukan sada zumunta da niyyar ƙirƙirar tashin hankali a maimakon haifar da alfanu ga 'yan Najeriya. Ya kuma ba da misalin irin abin da ya faru a baya lokacin da aka gudanar da zanga-zangar 'yan SARS da ta rikide ta koma tarzoma, kasancewar an yi gangamin gudanar da ita ta amfani da shafukan sada zumunta waɗanda suna sahun gaba wajen isar da sako ga ɗimbin al'umma, ciki har da ɓata gari. Sai dai ya nuna da cewa a kullum jami'an tsaron 'yan sanda ba su goyon bayan duk wani mai tayar da tarzoma ko gudanar da zanga-zangar kowace iri ce. Kazalika ya ce Najeriya ƙasa ce mai wuyar sha'ani da ke da mabambantan ƙabilu da al'adu, ga kuma matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita. Abubuwa ne da ka iya ƙara haifar da matsala a duk lokacin da aka samu irin wannan zanga-zangar da wasu masu aikata manyan laifuka za su fake da ita domin wargaza ƙasar. Kuma a koyaushe rundunar 'yan sanda na iya ƙoƙarinta domin tabbatar da an ƙara tsarkake tsarin. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To.
Yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin akwai labaran wasanni. Yanzu kuma sai Uganda, inda wata kotu a Uganda ta kama kwamandan shahararriyar ƙungiyar 'yan tawayen nan ta Lord Resistance Army kan laifukan yaƙi 44 da kuma laifukan da ke wato da ake zargin shi da su na take haƙƙin bil'adama da yin garkuwa da mutane da kuma fashi da makami. Thomas Coelho, wanda aka kama a shekarar 2009, ya musanta zarge-zargen da ake yi masa. Wannan ne karan farko da aka taɓa yi wa wani kwamandan ƙungiyar shari'a a ƙasar. Ƙungiyar ta shafe sama da shekara 20 tana addabar jama'a ta hanyar kai hare-hare da garkuwa da mutane da kuma sanya yara shiga yaƙi har zuwa shekarar 2006. Ga fassarar rahoton Will Ross.
Sanye da baƙaƙen kaya da kuma jan lakatayil, tsohon kwamandan ƙungiyar ta LRA ya nuna ko a jikinsa game da jerin tuhume-tuhumen da ake masa. Ɗaya daga cikin alƙalan ya lissafo jerin sunayen fararen hular da aka kashe bisa umarnin Thomas Coelho. Ɗaya daga cikin munanan laifukan da ake zargin ƙungiyar tasa ta aikata shine harin da aka kai wurin da fararen hula da aka ɗaiɗaita ke neman mafaka a Pagak da ke arewacin Uganda a 2004. Sun kashe gwamman mata da ƙananan yara ta hanyar duka da sanda. Sama da gwamman shekaru ƙungiyar ta LRA ta kwashe tana addabar yankin tare da tilastawa dubban yara shiga yaƙi. Lauyoyin da ke kare Thomas Coelho sun ce shi kansa an yi garkuwa da shi ne tun yana yaro ɗan shekara 12. Haka kuma kotun hukunta laifukan ta duniya na neman shugaban ƙungiyar ta LRA Joseph Kony ruwa a jallo, amma har yanzu bata yi nasarar cafke shi ba.
A gaida Aisha Idris da fassarar wannan rahoto. Yanzu kuma sai ƙasar Nijar, inda a jamhuriyar Nijar ɗin masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi ke ci gaba da nuna fargaba game da tsohon tsarin manhajar ilimi a ƙasar da aka gada daga Turawan Yamma. Masu ruwa da tsaki sun yi kira da a yi watsi da tsohon tsarin manhajar ilimi irin na ƙasashen Turawan Yamma da suka haɗa da Amurka da Faransa, sannan a samar da tsarin da ya yi daidai da al'adun ƙasar Nijar. Kasim Isa tsohon shugaban ƙungiyar malaman makaranta ne a ƙasar, kuma mai ba da shawara ga haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ASU EPT, mai nazari kan lamuran bunƙasa ilimi a ƙasar Nijar, kuma ya yi wa Abda Halilu ƙarin bayani game da abin da yake kallo cikin wannan lamari.
Duka dai wanda yake tsinkaye, yake bincike, yake narwaka, hatta da uwayen yara su kansu da ke turo ɗiyansu a makaranta, kullum cewa suke suna Nura da wato ilimi da tarbiyya suna taɓarɓare a jamhuriyar Nijar, abin ja baya ake yi. Kuma baya kin ba a cikin ba a nan ga sa wai makudan kuɗaɗayi a cikin makarantu ba. To ya komo kenan dole mu binciki horon da ake ma yara da wato kuduri shi kan shi manaja ki wadda ake sa a cikin makarantu, eska abun ya cancanta, eska abun yana iya tafiya da wannan yanayi na zamani, kuma yaran in suka samu ilimi ingantacce su fito kuma su yi amfani a cikin ƙasar tamu.
Me ya kamata a ce an yi don ganin an bunƙasa ilimi wanda ya dace da 'yan ƙasar Nijar don a yi tahiya da su tare da zamani?
Wato kamar muna tunka muna walwalewa ne, kamar kana gudu kana waiwaye. In ka dibi yadda aka ɗauki nauyin a sake tsari na tafiya makaranta a Nijar tun 2000 aka shimfiɗa wani sabon kundin tsarin tafiyar da ilimi, tattalin tarbiyya a jamhuriyar Nijar ake cewa PDDA. A cikin wannan program kin da aka yi akwai dusi uku na yadda za a kai yara makaranta, yadda za a manajakin makarantar, to kuma yadda za a samu kuma ilimi ingantacce. To wurin samun ilimi ingantacce sai da aka yi shekara 12 wannan ba a shimfiɗa shi ba, shine ake cewa curriculum. Yaya yaro wace shekara za a fara karatu, kuma iya je aji da aji me za a koya mishi, abin za a koya mishi menene zai mishi amfani nashi na kanshi na rayuwar shi, na zamantake shi da mutane, sannan zamantake shi da ƙasar su, kuma da iri yadda za a kera shi namiji ya zamanto yau ya fito kowane ɓangare fito a firamare ya kare zai iya ciyar da kanshi, ya je a cikin mutane ya samu mutuncin shi, ya samu sana'a da zai riƙe. In a college ya fita ga yadda ke. To wannan tsarin ba mu samu aka yi shi ba sai shekara ta 2012 da aka yi curriculum kin. An tsara har za a sa yadda ilimin yara idan kana cikin wata jiha za a ɗauka cikin kashi 100 a ɗauke kashi zuwa 17, za a ba ku incin ilimi na wannan jiha na karkarar ku. To wani abun duka an keɓe shi.
Ko anda suke kira da cewa lokaci yayi da ya kamata a ce an yi watsi da hanyar koyarwa ko kuma salo na koyarwa na ƙasashen Amurka da ƙasashen Turai, ya kamata a yi amfani da hanyar koyarwa ta musamman da 'yan Nijar za su dogara da ita, abin da suka dogara da shi da ka'idodinsu. Me za ka ce akan wannan?
A Indarab a nan ne ake buga littattafai na kawo goyon baya cikin tsari wannan da kake zance. Ya jima da aka fushe wannan tsari na tafiya da ilimi iri wanda Tura suka kawo da wanda Amurka suka kawo da wanda Jamusa suka kawo da wanda su China suka kawo da sauransu. Amma tsarin wanda aka zo aka shimfiɗa, wanda ya kamata su tafi da shi a narka shi a yi aiki da shi. Tun da muka samu independence a Niger, ilimi tsarin makaranta na Tura ne ake tafiya da shi. Sai shekara ta 2012 kin nan lokacin na aka zo aka ce to wannan tsarin idan ba a yi shi ba, wato kawai su kundum ne muke tahi. Da aka yi wannan tsarin ba a ɗauki mutanen da ya kamata ba a sa su tafiyar da shi. Ba wai babu mutanen da suka san yadda za a tafi da shi ba, a'a, ba a sa su ba ne ba.
Kasim Isa kenan, tsohon shugaban ƙungiyar malaman makaranta a Nijar. Idan muka koma Najeriya, rahotanni na cewa za a samu jinkirin fitar da wadataccen man fetur daga matatan mai ta Dangote zuwa kasuwa, saɓanin yadda aka tsara tun da fari. An jiyo shugaban rukunin kamfanoni da masana'antu na Dangote, Alhaji Aliko Dangote, a watan da ya gabata yana hasashen cewa zai fara aikin tace man tsakanin 10 zuwa 12 ga watan Agustan nan da muke ciki. Sai dai jinkirin na da alaƙa da rashin samun wadataccen ɗanyen mai daga hukumomin ƙasar, wanda hakan ya janyo ɗage lokacin da aka tsara za a iya samun sa a kasuwa. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Za a iya cewa matatar man Dangote da ke a Legas da aka gina domin samar da tataccen man fetur da sauran albarkatun man fetur na fuskantar ƙalubale sosai wajen samun ɗanyen mai daga kamfanin man fetur na ƙasa. Duk da cewa matatar ta yi shirin fara sarrafawa da samar da shi daga jiya, sai dai rashin samun isasshen ɗanyen man na iya janyo cikas ga fara ayyukanta kamar yadda aka tsara. Kamfanin man fetur na ƙasar da ya ware gangar ɗanyen mai miliyan 29 ga matatar Dangote. To amma wata majiya na cewa hakan bai gama tabbata ba, lamarin da ya janyo cikas. To koya masana kan harkokin tattalin arziki suka fahimci irin wannan katakata? Alhaji Shu'aibu Idris ƙwararre ne kan harkokin tattalin arzikin ƙasa.
Tankayin tankan ake ta yi tsakanin hukumar da ke kula da cinikayyan wato man fetur a ƙasar Najeriya da kuma kamfanin matatan mai ta Dangote bai kamata ba. Idan ka dubi yanayin yanda yawancin masu hannu da shuni na ƙasashen Afirka ko kuma na ƙasarmu Najeriya suke, yawanci za a ga sun ɗauki kuɗaɗensu su ne nahiyar Turai, ana gina gidaje ko ana sayan motoci. Ko da sun zauna a ƙasar na Najeriya, za a ga cewa ba kasafai suke masana'antun da suke ɗaukan yaranmu da za su iya aiki su samu cin abinci ba. Ashe ko kaga a tsaya ana wani kace na ce a kowace irin matsala ne bai kamata ba.
To ko yana ganin idan har matatar Dangote bata samu ɗanyen man ba, hakan zai iya tilasta mata sayowa da ƙasashen waje da tsada?
Babu shakka idan matatan man Dangote ta zama bata samu gurɓataccen man da za ta amfani da shi ba, suna da matsala, dole sai sun sayo daga ƙasashen ƙetare don su samu biyan buƙata. Ina ganin hakan ya faru ma ba kuskure ba ne. Dole za ta sa su fita su je su samu. Ai matatan man dama ba a yi ta don ta sarrafa gurɓataccen man Najeriya ba ne kawai. Za ta iya samun mai daga ƙasar Angola ko ƙasar Saudi Arabia ko ƙasashen Turawa duka. In aka samu gurɓataccen mai daga wuraren nan za a iya amfani da su. Wannan shine nake ganin abin da zai iya faruwa, kusan dolen dole sai matatan man nan ta Dangote ta sayo gurɓataccen mai daga ƙasashen ƙetare.
Dangote ya nuna rashin jin daɗinsa da lamarin, inda tun farko ya zargi wasu mutane da haifar da cikas game da ƙoƙarinsa na samun ɗanyen man. Kamfanin NNPC ya jaddada buƙatar gaggauta warware kuskundar da ake samu. Wasu dai na hangen cewa sakamakon sarƙaƙiya irin ta siyasa da ta dabaibaye kafuwar matatar da kuma wasu dalilai da ba su kai ga fitowa fili ba ne musabbabin wannan kwangaba kwan baya. Abin da ba sani ba a yanzu shine ko matatar ta Dangote za ta ci gaba da yadda ta tsara na samar da tataccen man zuwa ƙarshen wannan wata cikin kasuwannin cikin gida ko kuma a'a. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Har yanzu dai muna Najeriya kuma kan abin da ya shafi kasuwanci. Yayin da sabon tumatir ya fara shiga kasuwanni a sassan Najeriya, farashin yana ci gaba da sauka idan aka kwatanta da kwanakin baya. Jihar Kano na daga cikin wuraren da farashin tumatir ɗin ya sauka da fiye da kashi 60 cikin 100 a kasuwanni.
Sai dai attaruhu da albasa farashin su har yanzu bai sauka ba. Kwanakin baya sai da farashin kwandon tumatir ya kai fiye da ₦100,000, al'amarin da ya ja mutane da dama suka haƙura da amfani da shi. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawal ya aiko mana.
Ai kuɗin yana gurin sa.
Nan ɓangaren da ake sayar da tumatir da sauran kayan miya kenan a kasuwar 'Yan Kaba da ke birnin Kano. An tara tumatir da tattasai da attarugu da albasa iya ganinka. Masu saya da sayarwa suna ta hada-hada. Aliyu Bello Idris shine sakataren ƙungiyar masu sayar da kayan miya na jihar Kano, kuma ya yi ƙarin haske kan yadda farashin yake.
Babban kwando wanda muke kiran shi ɗan eka wanda ake kawo shi daga garin Zariyan jihar Kaduna, muna sayar da shi akan naira 20,000, 18,000, 17,000. Ya danganta da yanayin girman kwando da kuma yanayin tumatirin. Wanda kamar wata ɗaya da ya wuce baya muna sayar da wanda bai kai shi ba, ƙaramin kwando ne, muna sayar da shi akan naira 80,000, 90,000 har 100,000. Buhun tattasai wanda a yanzu muke sayar da shi, muna kiran tattasan ɗan boko da kuma wanda ake kawowa daga Gombe, muna sayar da shi akan naira 25,000 a yau zuwa 20,000, wanda kuma a baya shi ma kamar wata ɗaya muna sayar da shi 80,000 har zuwa 100,000. Buhun taruhu alhamdulillah shine dai wanda kusan alhamdulillah bai ɗan rage kuɗi ba, wanda daga a wata biyu da ya wuce har zuwa yanzu dai muna sayar da shi akan naira 80,000, 90,000 zuwa 70,000, wanda a bayan kuma shi dama yakan iya yin naira 100,000 zuwa 120,000.
Ko me yasa farashin tumatir ɗin ya sauka? Sakatare Aliyu ya ce kayan da ake samu a kusa na daga cikin dalilan.
Samuwar kayan da ya samu, wanda a wancan lokacin sai mun je garin Jos, wanda kuma a garin Jos ɗin ɗan kaɗan kaɗan ake samo shi ake kawo nan. Amma yanzu alhamdulillah ya samu a nan jihar Kaduna, garin Zaria, wanda idan ka zo ba ma sauke kaso ɗaya bisa ukun kayan da muke saukewa yanzu a da ba ma sauke shi, amma a yanzu gashi muna sauke shi da yawa.
Albasa babbar sinadari ce a girke-girken da uwar gida ke buƙata ta burge mai gida, amma har yanzu farashinta bai sauka ba. Rabiu Bamfasi dillalin albasar ne.
A baya albasa buhunta baya wuce 50,000, 45,000, amma yanzu albasa tana kaiwa 90,000, 95,000, 85,000. Abin da ya janyo tsada gaskiya, ka san ta damana bata zo ba, kuma 'yan rani babu yanzu, sai wahala ne an je inda ake samun ta, gaskiya ba ta samuwa sosai, shi ya kawo tsada.
Wani wannan? 600.
Tumatirin?
Eh, wannan kuma sai miki 1,300. Wancan kuma sai miki 1,100.
Godiya ta tabbata ga Allah, mun gode wa Allah. Da kayan miya yana tsada sosai, amma kuma yanzu mun samu ci gaba sosai.
Malama Zainab kenan da na iske ta tana cefane a kasuwar ta 'Yan Kaba.
Kayan miyan 2,000 da ba zai ma miya ba, amma yanzu kayan miyan 500, 1,000 zai maka miya. To godiya muke wa Ubangiji, Allah ya ƙara sassauƙan mana da kaya ya kuma ƙara sauƙaƙa mana.
Bayanai na cewa ba kawai kasuwar 'Yan Kaba ba ce farashin kayan miyan ya sauka, har da sauran kasuwanni irin su Sharaɗa da Sabon Gari da kasuwar Brigade da kasuwar Rimi. Kuma 'yan kasuwar sun tabbatar min da cewa nan da makonni 2 masu zuwa farashin tumatir ɗin zai ƙara yin ƙasa sosai. Sai dai babban abin takaicin shine manoma da 'yan kasuwa da dama ba su da fasahar sarrafa tumatir ɗin idan kasuwarsa ta cika. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
A karo na biyu dan wasan Manchester City Erling Haaland yana cikin masu takarar kyautar gwarzon Premier League. Haaland ya ci ƙwallo 27 da lashe takalmin zinari da kofin Premier League a kakar da ta wuce. Sauran da ke takara sun hada da Phil Foden da Rodri daga Manchester City da dan ƙwallon Chelsea Cole Palmer, wanda ke kuma cikin takarar kyautar fitaccen matashin Premier League, da kyaftin Arsenal Martin Odegaard da Ollie Watkins na Aston Villa. Ranar Talata 20 ga watan Agusta za a bayyana kyautar gwarzon Premier League. Arsenal ta dakatar da magoya bayan ta 24 daga shiga stadium kallon wasanninta bayan da ta same su da laifuka da yawa, ciki har da kalaman wariya da cin zarafi a filin Emirates da kuma kafar sada zumunta. Ta hana 'yan wasa 14 shiga Emirates kaka uku da kallon Premier League, yayin da 10 daga cikin.
Aka dakatar da su kaka ɗaya. Yawancin mutanen sun aikata laifin a filin wasa na Emirates da uku da aka same su da laifi a kafar sada zumunta. Conor Gallagher zai sake koma Stamford Bridge bayan da aka samu tsaiko kan batun zai koma taka leda Atletico Madrid. Tuni dan wasan na otal Spaniya wanda aka kammala wani koshin lafiyarsa da amincewa da kunshin yarjejeniya. Sai dai ƙungiyar da ke buga La Liga ta sayi Julian Alvarez daga Manchester City da ɗan karan kuɗi. Amma dai Chelsea, wadda ta ɗauki 'yan wasa 11 yanzu, na shirin sake karɓar aron João Felix. A jiya tutar Olympic ta isa Amurka, inda birnin Los Angeles zai karɓi bakuncin wasannin 2028. An kai tutar a cikin jirgin sama na kamfanin Delta ɗauke da tawagar Amurka. Amurka ce ta yi ta ɗaya a wasannin da aka gudanar a birnin Paris ɗin Faransa.
To, ƙarshen shirin kenan daga nan sashen Hausa na BBC.